وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Ubangiji ce wa idza ma unzilat sura, yayin da aka saukar da wata sura cikin Alqur'ani mai girma, akan ce sura dunkulalliyar ta gaba ɗaya, sura wani kaso nata ko ba dukanta ba. Dan na iya karanta wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza, in ce hadhihi suratul tauba, wannan suratul tauba ce, ina nufin wannan aya ce cikin ayoyin suratul tauba. Wa idza ma unzilat suratun, idan an saukar da wata sura cikin Alqur'ani, faminhum, cikin munafukai akwai wanda zaka je ce ai man yaqulu, akwai wanda zaka je na cewa ayyukum zadatu hadhihi imana, cikin kuwa wannan aya ta kara masa imani. Ma'ana yana izgili da ayar Alqur'ani, yana wulaƙanta ayar. Yo waye kuma cikin ku wannan ayar ta kara masa wani imani? Allah maɗaukaki ya ce fa ammal ladzina amanu fazadatuhum imanan, waɗanda suka yi imani su kan ayar ta kara musu imani, ta ratsa su, sun ji sun yarda da ita kuma za su yi aiki da ita. Wa hum yastabshirun, suna nan suna masu farin ciki da daɗuwar imaninsu da karuwar imaninsu da kuma samar musu wata doka cikin dokoki, wani aiki na ƙara samun lada, suna farin ciki da haka. Wa ammal ladzina fi qulubihim maradun, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta, fazadathum rijsan ila rijsihim, sai ayar ta ƙara musu datti akan dattinsu. Mun ce ar-rijs shine annatin, datti ko wari, wato ko kazanta. Wato waɗansu malamai suka ce zadatuhum nifaqan ila nifaqihim, sai ayar ta ƙara musu munafunci doriya akan munafuncin su na da. Sun ji wata ayar sun yi mata munafunci, yanzu kuma in suka ƙara jin wata suka yi munafunci, ba ya zama ƙari akan munafuncin jiya ba? Sun ji wata ayar sun kafirce, yanzu kuma sun ji wata sun ƙara kafircewa, ba ya zama ƙari akan kafircin da ba? Zadatuhum rijsan ila rijsihim, ay nifaqan ila nifaqihim, ko kufran ila kufrihim, ko ma'asiyatan ila ma'asiyatihim. Duk abin da ka fassara cikin wannan yayi. Dukkan mutumin da dai ayar Alqur'ani ba ta haɓaka imaninsa, to ya tuntuɓi kansa, lalle yana da siffa cikin siffofin munafikai. Amma dukkan wanda ayar Alqur'ani take ƙara masa himma, take ƙara masa ƙwazo, take ƙara masa caji, to wannan lalle mummuni ne. Amma a karanta ka ce yo me aka ce, yo me aka yi kaza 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 kaza, kamar yadda wani ya rubuto, yaya ake karanta suratul tauba waɗansu suke barci? Ah, ba manzon Allah ya shi aka saukarwa da Alqur'ani, amma ya karanta Alqur'ani waɗansu sun ce ma za qala anifa hatta idza kharaju min indika qala allazina ma za qala anif ulak allati ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim wa minhum man yastami'u ilayka hatta idza kharaju min indika qalu lil ladzina utul ilma ma za qala anifa. Suka ce me mutumin ya faɗa ne ɗazu? Annabi ku suke wa wannan magana, me mutumin ya faɗa ɗazu? Ina fatan kun fahimta. A sannan idan mutum yana karanta alqur'ani, karatun alqur'ani shi ake karantawa yayi barci, yayi haramun? Shi ne sai yake karanta sai barci ya ɗauke shi, yayi haramun? Kaga jahilcin kenan. Aljahlu aibun. Ana karantawa wani alqur'ani sai ya barci, to kaddara kuma shine yake karatun suratul tauba cikin qiyamul laili sai barci ya ɗauke shi, ya zama kafiri, ya zama mushriki, ya zama dagutu, barci ya ɗauke shi. To sai me? Kila yayi aiki da rana, kila yayi kai kawo, zafin rana, wahalhalu, aikin ƙarfi, aikin wahala, ya zo tafsiri barci ya ɗauke shi, to me ya laifinsa? Ya zo kiyamul laili kuma cikin azumi barci ya ɗauke shi. Amma ka san jahili jahili ne. Me yasa ake karanta suratul tauba waɗansu suna bacci? Dan ce dalili kake so, barcin da ya ɗauke su. Sun yi aiki sun gaji, su ba ci ma zaune ba ne ba.
Ko ba haka ba? Da suka gaji sai bacci ya ɗauke su. Ba manzon Allah ya samu ta baiwar Allah ba ta daure igiya a masallaci, saboda idan tana kiyamul laili bacci zai ɗauke ta sai ta riƙe idan kar ta faɗi. Sahabiya ce a lokacin Annabi, Qur'anin take karanta ita da kanta, ba wani ya karanta mata ba. Bacci ya ɗauke ta. Annabi ce in bacci ya kama ɗayan ku yana kiyamul laili ya yanke igiyar sa ya kwanta ya je ya barcin sa. Kaga jahilci kenan. Allah tsare mu. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun, wa ammal ladina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Sai aya ta kara musu datti akan dattinsu sai su mutu suna kafirai. Allah ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn, shin ba su da masaniyar cewa ba sa gani ga su ana jarraba su fi kulli amin a kowace shekara, marratan wani lokacin so ɗaya, aw marratayn ko so biyu, thumma la yatubuna, sannan ba sa tuba, wala hum yazakkarun, kuma ba sa ɗaukar izina. Wace irin jarraba? Waɗansu malamai suka ce a kowace shekara za a fita yaƙi so ɗaya ko so biyu, a shekara ta uku an fita so ɗaya, a shekara ta kaza an fita so biyu, a shekara ta kaza an fita so kaza, amma kuma ba sa fita tare da Annabi su munafikai. Wato yuftanu din kenan, ana jarraba su kuma ba sa cin jarrabawa. Waɗansu malamai suka ce yuftanuna ma'ana ana jarraba su ko da yunwa ko da fari ko da kwalara. Duk waɗannan Allah na jarrabar mutane ne don su daina ayyukan sabo. Sai a jarraba mutane da yunwa amma sun ƙi su tuba, sai a jarrabe su da kwalara, cutar AIDS, kanjamau, amma duk mutane sun ƙi su tuba. La yatubuna wa lahum yadhakkarun, ba sa tuba sannan ba sa ɗaukan izina. Wanda idan an jarraba mutum ya kamata ya ɗauki izina ya tuba zuwa ga Allah. Allah ce ne.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Wa idza ma unzilat sura, idan an saukar da wata sura wadda ke ɗauke da umarni ko hani, musamman labarin jihadi, nazara ba'dhum ila ba'din, sai sashin su ya kalli sashi. Wato ga a wai me ake nufi da wannan ayar, sai wannan ya kalli wannan, wato alamar kai ka yadda, ni ban yadda ba, kai fa ka yadda, haka suke. Nazara ba'dhum ila ba'din, sai su kalli juna suna izgili da abin da ake karanta, wai kaji wai kaza. Haka munafikai suke a majalisin Annabi. San Annabi na da juriya sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan sun gama wannan sai su kalli juna, hal yarakum min ahadin, shin ana ganin mu ko kuma ba iya fita ba gan mu ba? Hal yarakum min ahadin, akwai wanda yake ganin ku, akwai wanda suke lura da ku, ko ba wanda yake lura da kai? To kai fita can, ni in fita can, kai fita nan. Ma'ana su zare jikin su, an faɗi abin da shi ba su suke jira su ji ba. Sun man sarafu, sannan sai su gudu su bar majalisin Annabi. Allah ce sarafa Allahu qulubahum. Wannan jumla waɗansu malamai suka ce jumla ce du'a'iyya, ma'ana Allah ya ƙara nesanta zukatansu, tunda su suka nesanta a karan fari bisa ga zaɓi, yanzu kuma Allah na musu addu'a da kansu cewa Allah ƙara nesanta zukatansu. Ko kuma ya zanto jumla ce khabariya, sun man sarafu, sai suka juya baya suka tafi, da suka juya baya suka tafi, sarafa Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu daga shari'a, ba su ba shari'a kuma, tunda sun bar inda suke. Sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun, saboda su mutane ne ba sa fahimtar abin da Annabi ke karantar da su.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haqiqa manzo ya zo muku daga kayukanku. Min anfusikum, waɗansu malamai suka ce damiri ne muwajjahun ila al-arab, manzo ne daga cikin ku ya ku larabawa. Waɗansu malamai suka ce min anfusikum khitab ne muwajjahun ila Quraish, ana magana ne da Qurayshawa, ya ku Qurayshawa manzo ya zo daga cikin ku, ko ya ku larabawa an turo manzo min anfusikum daga kayukanku, mutum irin ku mai ci da sha yadda kuke ci da sha, amma Ubangiji ya keɓance shi da keɓantattun al'amura, manzanci, annabci, shugabanci, makami na kulla wanda shine makami na ƙololuwa, ko cikin annabawa su biyu suka samu, Annabi Ibrahim wattakaza Allahu Ibrahim khalila, sai manzan Allah ya ce inna Allah takhazani khalilan kama takaza Ibrahima khalila. Wannan shine matsayi da manyan martabobi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Azizun alaihi ma anittum, abin da duk zai wahalar da ku baya son shi annabi. Yana jin tausayin ka sama da yadda kake son tausayin kanka, yana jin kanka sama da yadda kake jin kan kanka. Harisun alaikum, yana muku waɗayin bin dukkan wata hanya ta shirya. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne da jin kai game da mummunai, da haka baya so mummunai su wahala. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗannan ayoyi za a rufe suratul Tauba da su, ko kuma za a rufe waɗannan maganganu da su na abin da ya shafi labarin yaƙin Tabuka, dan a nuna munafukai cewa ba karamar hasara suka tafka ba da ba su bi annabi ba. Don annabi idan ka bi shi zai kai ka shirya ne, in tuti'uhu tahtadu, in dai kun bi shi to za ku shirya. Amma su sun ki bin shi, kaga ba sa kan shirya. Sannan annabi na maka kwaɗayin alkhairi, sannan annabi na ji maka tausayin duk wani abin takaici. Sannan kuma a nan take kuma ana ƙara sanatar da wanda suka yi imani da shi don su ƙara, wanda suka yarda da shi don su ƙara. Ya ƴan uwa musulmi, yaƙin Tabuka an tafi an je har wurin, amma ba a yi yaƙin ba, dan ana tsammanin za a haɗu da abokanan adawa a wajen. Manzon Allah ya je ya sansani, yayi kwana 20 yana jiran su, ba su zo ba. Yana da damar bayan kwana 5 ya tafiyarsa, amma dan kar a ɗauka matsoraci ne ko ya zo yaƙin ne yana Allah Allah ya koma gida. Ya zo ne dan a gwabza. Dan haka ya zauna kwana 20, ya tura 'yan leƙen asiri a nan a binciko, a turo duk abokan adawa sun gudu, waɗanda ake jin tsammanin za su yi ƙawance da su, aka tura wata ƙaramar runduna ta je wani ƙauye Daumatul Jandal, aka kama sarkin garin, aka zo da shi gaban annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi masa musalaha, idan an kashe shi ma me za a amfana da shi, a yi sulhu da shi ya zauna cikin addininsa, amma dai ba za a haɗa kai da shi a yaƙi musulmai ba. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna ƙarfi da izza ta musulunci. Kwana 20 a wannan wuri akan hanyar tafiya da zaman wajen da dawowa gida, malamai suna istinbadin hukunce-hukunce sama da hukunci 20, za su kai hukunci 30 cikin hukunce-hukuncen fikihu. Daga cikinsu guda ɗaya da zan faɗa shine sallar kasaru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kwana 20 a wajen yana sallar kasaru. Sai wannan ya nuna dan ka zauna kwana 4 ko 5 ko 6 baya nuna cewa ka daina kasaru. Dan manzo Allah yayi kwana 20 ko 19 yana kasaru, kamar yadda ruwaya suka sha bamban, ko 20 ko bai kai 20 ba. A taƙaice kaga wannan hukunci ne cikin hukunce hukunce. Banda wannan akwai hukunce hukunce. Manzo Allah yayi sallah a bayan wani sahabi daga cikin sahabbansa. Wannan sai nuna cewa ashe tajuzu imamatul mafdhul ma wujudul fadil, ashe wanda aka fi shi falala ya iya limanci ko da wanda ya fi shi falalan yana nan. Manzon Allah ya fi sahabinsa falala, amma kuma ya bi shi sallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan kada shehi ya ce dole kullun shi zai sallah, wata rana ba sai bi muridi ba shi ma ya dana sai me. Manzon Allah ya mursa da hukunce hukunce masu tarin yawa, ba karatun sira muke ba ballantana mu ratsa cikin su, amma dai babban darussa da ya kamata ku ɗauka a ciki, ƙarfin imanin mummune. Mutum 30,000 suka fita, ga yunwa, ga kishirwa, ga ƙarancin abinci, amma duk suka fita akan haka. Munafukai kuma sun zauna a gida, amma gashi yadda daga ƙarshe Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka addinin musulunci sakamakon wannan tafiyar. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kalmar rasul nakira ne, nakira a nan gurin litta'zim. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Kitabun a nan nakira ne litta'zim. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Akan yi kawo lafazi ya zama na kira litta'zimi. Rasulun ɗin nan wani babban manzo, wani manzo mai babban matsayi ya zo daga gare ku, shine rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ce
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Fa in tawallaw, idan har wato suka juya baya, suka ki yadda da kai, suka kin imani da kai, tare da cewa kana kira zuwa ga shari'a, kana kira zuwa ga rahama, kana kira zuwa ga jin kai, tare da haka sai mutane suka bijire a da ko a yanzu ko a nan gaba ba su yi imani ba. Faqul, ga abin da zaka ce, hasbi Allah, Ubangiji ya wadace ni. Ma'ana in kun ki ku taimake ni, taimakon Allah ya wadace ni. La ilaha illahu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, alaihi tawakkaltu, gare shi shi kadai na dogara, wa huwa rabbul arshil azim, kuma Ubangiji shine ubangijin al'arshi mai girma. Lafazin al'azim din sifa ce ta al'arsh. Ubangiji ya siffanta al'arshi da cewa al'arshil azim, ya siffanta shi da cewa al'arshil majid, zul arshil majid, sannan ya siffanta shi da cewa al'arshil karim.
Wato alkaram da al'azama da almajd dukkan su siffofi ne daga cikin siffofin al'arshi, dai shine mafi girman halitta cikin halittun Allah, kamar kuma yadda wani abu zai zo game da magana akan al'arshi a darasin gobe insha Allah ma dora kai. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana.